Eh.
Kwale bulle shine kwale ai.
Me kwale?
Kwale shine wannan sandan da ake cakawa ake tura jirgin ruwa.
Me kwale? Kuma menene kwale-kwale? Akwai bambanci tsakanin kwale da kwale-kwale? Idan akwai bambanci tsakanin kwale da kwale-kwale, meye bambancin su?
Kwale wani tsage ne a al'adu na Hausa da ake yin sa, ɓangaren wanzamai suke yin sa, guda tsage biyu haka shine kwale.
Eh, mun guda ɗaya ne kuma sunansa.
Shi ma kwale sunansa.
To me kuma kwale-kwale?
Kwale-kwale wani abu ne da ake hawa jirgin ruwa, kwami ne da ake sassaƙawa ake hawa zuwa a tsallakar da mutum kuma a ɗauko wa mutum kayansa zuwa tsallake ko a dawo da shi, shi ake nufi kwale-kwale.
Abin da ake nufi da kwale, shi kwale wanda kana lokacin da muna 'yan mata, shine wanda ake wanzamai suke zuwa, wani ya ce a mai kwale ɗaya ɗaya haka, wani kuma ya ce a mai kalangu, wani ya ce a mai caka kunci, kunci wanda ake caka kunci da tsaga da ita. To wannan wanzami da na musamman ne, ba wanzami ne haka na wanda yake wa yara ko in an yi shayi ko wani abu ba, haka da yake yawo kawai. Yake sauka guri guri ana kiɗa ana nan tsage tsage. To shine kwale, ni na san shine kwale.
To, baba kin san akwai a Hausa kalmomi masu kama da juna.
Eh.
Akwai kwale, akwai kwale-kwale.
Eh.
Me kwale kuma me kwale-kwale?
Kwale-kwale ai shi wannan abu ne wanda ake yin shi, ake shiga in za a je kogi haka, wanda suke sassaƙa masassaƙa ake haɗa shi da kamar wani abu dogo kamar muciya wanda ake tuƙa ana ɗaukar jama'a, shine kwale-kwale. Wannan ko kwale da aska ake yin shi.
To kwalen akwai ɗaya akwai biyu. Me bambancin su?
Eh, a'a, ra'ayi ne wanda mutum yake ra'ayi.
Eh.
Kwale bulle shine kwale ai. Kwale-kwale wani jirgi ne da yake yawo a ruwa.
Ok, ake yawo ko ake tuƙawa?
Ake tuƙawa.
To me bambanci tsakanin kwale da kwale-kwale?
Bambancin kwale da kwale-kwale ai ba ɗaya ba ne ba.
To, an ne maza da mata ake kwale-kwale ko kowa ake kwale?
Kowa ake wa kwale-kwale, yacce iyayenka suka so haka za a yi ma.
Kwale-kwale wani abu ne wanda ake tuƙa shi a ruwa, kamar muna da shi a ruwan Wudil, ruwa dai haka mai tafiya haka. Shine za ka ga mutum ya hau mutum ɗaya da sanda, akwai muna amfani da shi. Akwai fasinjoji a ciki, shi kuma mutum zai tsaya daga baya da sanda yana turawa kamar ana tuƙawa kenan, ana yin amfani da shi kenan.
Jirgin ruwa.